أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka da shene da sharifai da yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya ƙara kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai tarin albarka. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu, shugaban farko da na ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, shugaban masu kyauta, shugaba a wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, a manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da dukiyoyinsu da rayuwarsu da lokacinsu saboda hidima a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawo mu a cikin bayanin wannan sirri mai tarin albarka, sirri na jalabi, kuma jalabi mai girman gaske, saboda komai baya samo, ko in ce komai baya yiwuwa dole sai da mutane. To wannan jalabi ne na jawo manya-manyan mutane. Duk irin harkar da kake, idan baka da manyan mutane, to ba za ka ga ka samu ci gaba a cikinta ba. Imma harka ce ta kasuwanci, harka ce ta almajiranci, harka ce ta siyasa, duk dai abin da ka sani dole sai kana da manya-manyan mutane a tattare da kai, sannan kake iya samun ci gaba a cikinsa ko menene. So saboda haka wannan sirri mai albarka sirri ne yanda za ka yi ka jawo manya-manyan mutanen da za ka ke mu'amala da su. A yanda za a yi wajen yin wannan sirri mai tarin albarka a nan shine, yan uwa masu albarka, ya zama dole sai mutum mai yana da allo na ƙarfe da sirrin zai yiwu. Idan ka sami allonka na ƙarfe, sai ka rubuta wannan hatimi mai albarka da kuke ganin sa ta nan gefe, sai ka rubuta wannan hatimi a jikin allon ƙarfe. Nan tsakiyar hatimin gashi nan za a ga mun rubuta buƙata, sai ka rubuta buƙatar ka a gurin. Ma'ana manya-manyan mutane ko manya-manyan kuɗaɗe da sauransu nan, ko kasuwanci kake, a cikin kasuwancin kake so ka samu manyan mutanen da za su ke siyan kayanka, kuma ka samu riba mai amfani mai albarka. To duk dai irin buƙatar ka da kake so, kuɗi ne, mutane ne, duk dai irin abin da ka sani, arziki, dukiya da sauransu nan, sai ka rubuta a nan tsakiya, 'yan uwa masu albarka. Idan ka rubuta, sai ka sami garwashi na wuta, sai ka kara wannan allon ƙarfen naka haka, haka za ka kara shi a jikin mai wannan garwashi na wuta, ko in ce maka roshi na wuta. Idan ka kara shi, sai ka rinka karanta wannan addu'a. Ita kuma za ka karanta ta ne kimanin a 66, kimanin 66 za ka karanta ta. Gashi nan za mu karanta ta. Am yahsuduna nasa ala ma atihumullahu min fadlihi faqad atina ali Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Haka za ka karanta 66. Za mu ƙara karantawa saboda mutane su fahimta kuma su riƙe sosai. Saboda haka, am yahsuduna nasa ala ma atihumullahu min fadlihi faqad atina ali Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. 66 zaka karanta. Bayan ka gama karanta wannan aya 66, sai kuma kai wannan wurdi, shi kuma za ka yi shi ne kimanin 5,000. Yauwa, ga shi nan za mu karanta, ba wani mai wahala ba ne. Ya kafi ya ganiyu, ya kafi ya ganiyu, shi za ka karanta 5,000. Idan kai haka, yan uwa masu albarka, aikinka ya kammala. Sai ka samu abu na sadaka, misali Gwargwadon iko, abin da Allah ya hore, kuɗi ne, abinci ne da dai sauransu, dukkanin abin da Allah ya hore, Allah ya sa ake da dama a lokacin da aka gama aikin, sai ka bayar sadaka. To insha Allahu ta'ala wannan aikin za ka yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ko kuma sama da haka. Kai idan ma har ya riga ya bi jikinka, a ko da wani irin lokaci za ka iya yin sa. Kuma wannan aikin ba wai a wani lokaci gare shi ko wata rana gare shi ba, a kowace irin rana za ka iya yin wannan aikin. Sai dai wasu za su rinka tambaya wai da rana ko da daddare. So abin da nake so mu fahimta anan, kowanne irin aiki ya fi buƙatar a ce an yi shi da daddare. Saboda me? Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana cewar ana sauko da mala'iku duniya da daddare, suna cewa ina mai neman biyan buƙata Allah ya biya masa, ina mai kaza Allah ya biya masa. Ma'ana da daddare kenan, yayin da mai dare yayi dare sosai, kowa yana bacci, to a lokacin ake neman wanda yake so a biya masa bukatarsa a biya masa. Ashe ko yan uwa masu albarka, ya kamata mu ribaci wannan lokaci mai albarka saboda mu amfana da albarkar da take a cikinsa. A nan za mu kawo ƙarshen wannan bayani. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya mana magana ta WhatsApp, ga nambar mu ta WhatsApp, ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Na gode, ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.